Tirƙashi. Kawun Ikram ya lallaɓa ta inda ya kwaɗaita mata soyayyar Samir. A ƙarshe dai bayan lallaɓa ta da ya da 'yan dabaru da ya mata, Ikram ta amince za ta auri Samir a matsayin mijinta. A yayin da Samir shi kuma yana can asibiti yana ci gaba da aman jini ne ya samu wannan labarin. Kai tsaye wani farin ciki ne ya kama shi da wata murna wacce shi kansa mahaifinsa ya daɗe bai ga ɗanshi Samir a cikin irin wannan hali na farin ciki da murnar ba. Da haka a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ga yadda abin ya kasance, domin kuwa bayan mahaifin Samir ya je ya yi wa kawun Ikram waɗannan tayin maƙudan kuɗaɗen da kuma canza masa gida ne, a nan ne kawun ta yi wani lissafi na yadda zai shawo kanta. Da yammaci da Ikram ta dawo gida bayan an sallamo ta daga asibiti bayan yanke jiki da ta yi ta faɗa ofis ɗin Presdo, ya kira ta ne da wannan magana. Don haka kuwa dai ku biyo ni domin ku ga yadda aka yi lallaɓa ta har ta amince. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Kawun Ikram ne ya lallaɓa ta, ya fara mata magana da yammacin da ta dawo kamar haka. Ikram, zo mana. Ikram, ina so za mu yi wata magana da ke ta fahimtar juna, amma dan Allah ki fahimce ni. Dan Allah Ikram, dan Allah. Dan Allah a sanda na tambaye ki, kar ki ce min a'a. Ikram ce ta yi shiru da bata san me yake faruwa ba, ta ce insha Allah kawu, zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin ban takure ka ba, na biya maka buƙatarka in dai zan iya, in dai ni ce silar hakan, insha Allah zan yi ƙoƙari ne hakan. A nan ne kawunta ya ce, na gode sosai da waɗannan maganganun naki masu daɗi. Idan baki manta ba abin da yake faruwa da ke tsakaninki da Firisdo, ke kanki idan aka ce ki wa kanki alƙalanci tsakaninki da Allah zai aure ki, ba shi da niyyar hakan, amma ke me kika ce? Ta ce haka ne, duk da dai rabo daga Allah ne. Ya ce duk da haka na zo miki da wata magana dan Allah. Bayan ya game mata waɗannan hanyoyin ne ya buɗi baki ya ce mata, abin da nake so ki sani a yanzu a nan shine Ikram Samir, na san sunan shi ma kin tsani ki ji, bawan Allah. A nan ne ya ɗauko wayarsa ya nuna mata yadda yake aman jini duk akan soyayyarta. Ya yi nadama, ya yi nadamar abin da ya aikata miki, ya yi da na sani a yayin da a yanzu soyayyarki take can take azabtar da shi, ran shi a hannun Allah. Mahaifinsa da kanshi ya zo yana roƙona da na aura miki kishi. Idan na so zan yanke hukuncin ba tare da umarninki ba, amma na ce ni ba na tilasta wa ‘ya'yana, ya bari zan yi shawara da ke. Amma dan Allah kar ki ce a'a, domin yanzu idan ya mutu ki sani kamar ya mutu ne a wuyanki. Waɗannan maganganun da ya faɗa mata su ne suka sa Ikram ta amince, ta ce, ni ma ina son sa don son shi, ina son shi, na ma fi son sa akan yadda nake son Aliyu, amma abin da ya aikata min har yanzu dawo min yake. Ya ce ki yi haƙuri, ya roƙi Allah, ke ma ki kasance mai yafiya mana kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai ya lallaɓa ta har a ƙarshe Ikram ta amince. Don haka ku a yanzu haka babu abin da ya rage face a sa ranar auren Ikram da Samir a cikin shirin fim ɗin Labari Na. So wannan kenan kuma duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.